Idan har manyan jam'iyyun adawa na son ƙulla ƙawance, sai sun warware rigingimun da ke kunno kai a cikin jam'iyyunsu. Shirin na ƙulla ƙawance mai ƙarfi da zai hana jam'iyyar APC, wataƙila Shugaba Bola Tinubu, ya ci zaɓe a zaɓen shekarar 2027 ya kasa cimma ruwa. A halin yanzu kowace babbar jam'iyyar adawa kamar jam'iyyar PDP, jam'iyyar Labour Party LP, jam'iyyar APGA da jam'iyyar NNPP da kuma jam'iyyar ADC suna fuskantar matsala ɗaya mai barazana ga haɗin kai. A kwanakin baya ne ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour a shekarar 2023, Mr. Peter Obi, ya gana da takwaransa na jam'iyyar NNPP Rabi'u Musa Kwankwaso da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, wanda ya ɗaga tutar jam'iyyar PDP a zaɓen shekarar 2023, abin da ake gani tamkar wani ɓangare ne na sa'insa a siyasance gabanin zaɓen shekarar 2027. Ɗan takarar na shugaban ƙasa Obi ya kuma gana da tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido da tsohon shugaban majalisar dattawa Bukola Saraki. Atiku Abubakar ya fara nuna ra'ayin haɗakar jam'iyyun siyasa na adawa a lokacin da ya karɓi baƙuncin majalisar ba da shawara ta jam'iyyu a watan Nuwambar da ya gabata. Ya ce ƙasar na zuwa ne cikin jam'iyya ɗaya, ya kuma ƙara da cewa yana da matuƙar muhimmanci jam'iyyun adawa su haɗa kai domin ƙwace mulki daga hannun APC. Sannan ya shaida wa ƙungiyar cewa yau kun zo nan ne domin ku ce mu ba da haɗin kai domin bunƙasa dimokuraɗiyya, amma gaskiyar magana ita ce dimokuraɗiyyarmu tana da saurin zama tsarin jam'iyya ɗaya, kuma tabbas kun san inda tsarin jam'iyya ɗaya ya kamata mu manta da tsarin dimokuraɗiyya. Duk mun ga yadda APC ke ƙara mayar da Najeriya mulkin kama karya na jam'iyya ɗaya. Idan ba mu taru mun ƙalubalanci abin da jam'iyya mai mulki ke ƙoƙarin haifarwa ba, dimokuraɗiyyarmu za a sha wahala matuƙa a kanta, kuma sakamakonta zai shafi al'ummomin da ba a haifa ba nan gaba. A kwanakin baya ne shugaban jam'iyyar ADC na ƙasa, Chief Ralph Okey Nwosu, ya ce shugabannin jam'iyyar adawa na tattaunawa don kafa wata babbar jam'iyyar da za ta kawar da jam'iyyar APC mai mulki a zaɓen shekarar 2027. 22 daga cikin jigajigan jam'iyyun siyasa masu tunani da himma wajen zage damtse sun haɗa kai da jam'iyyarmu ta ADC. Kuma kamar mu sun ƙudiri aniyar gina babbar jam'iyyar da za ta samar da masauki ga duk wani mai kishin ƙasa. Mun yanke shawarar yin aiki tare da dukkan shugabannin siyasa a faɗin ƙasar waɗanda suka yaba da buƙatar haɗuwa don sabunta Najeriya. Ba mu nuna bambanci ba, alƙawarinmu sabuwar Najeriya ce da za ta fitar da nahiyarmu masoyiya daga cikin halin da take ciki. Don haka mun kafa kwamitocin da za su tuntuɓa daga ko'ina domin tabbatar da ganin an fara sabon zamani, in ji Nwosu. A jamhuriya ta biyu, jam'iyyar NPP, UPN, PRP, GNPP sun kafa jam'iyyar PPA, wadda ita ma ta kasa taɓuka abin a zo a gani kan jam'iyyar NPN. A shekarar 1999 jam'iyyar AD, wadda ta mamaye kudu maso yamma a zaɓen farko, tare da APP, wadda ta mamaye zaɓen arewa, da nufin doke PDP a zaɓen shugaban ƙasa, hakan bai baiwa PDP yaƙin ba, amma ta kasa cin zaɓe. A shekarar 2007 kusan jam'iyyu 15 ne suka haɗu suka kafa jam'iyyar AC, amma jam'iyyar ta yi wani tasiri ko kaɗan a zaɓen shugaban ƙasa. Yunƙurin da jam'iyyun ACN da CPC suka yi na haɗa ƙarfi da ƙarfe a zaɓen shekarar 2011 bai haifar da ɗa mai ido ba. Sai dai kuma a shekarar 2013 shugabannin jam'iyyar APC, jam'iyyun adawa huɗu ACN, CPC, ANPP, APGA suka haɗe kai sun sha alwashin ceto Najeriya daga hannun PDP a zaɓen shekarar 2015. Hakika tsare-tsaren sun yi aiki ne yayin da Mejo Janar Muhammadu Buhari mai ritaya, ɗan takararsu na shugaban ƙasa, ya kada shugaban ƙasa mai ci Goodluck Jonathan na jam'iyyar PDP a zaɓen shekarar 2015. Wannan dai shine karan farko da shugaba mai ci ke shan kaye a zaɓen da aka yi a Najeriya. Yanzu dai wasu jam'iyyun adawa sun sake kai ruwa rana, duk da cewa zaɓen shugaban ƙasa na ranar 20 ga watan Fabrairun shekarar 2027 ya rage saura kwanaki 903 ko watanni 30, kuma jam'iyyun adawa na da lokacin da za su iya taka rawa. Da wuya a gane ko za su warware saɓanin da ke tsakaninsu da kuma haɗa ƙarfi da ƙarfe don kafa tabbataccen ƙawance. Idan har suka yi nasara suka fatattaki APC a zaɓen, zai kasance karo na biyu da al'ummar ƙasar za su shaida yin nasarar ƙawancen jam'iyyun adawa.